أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ayyuhal ikhwal mu'minun. Masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV, mun sake dawowa kamar yadda aka saba, ci gaba ga nan, wato ainihin yin abin da ya sauƙaƙa na tarihi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun zo inda muke magana akan ya aka yi aure tsakanin mahaifi da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don kowane abu yana da asbabu ɗinsa, yana da dalilai. Akwai abin da kan taso ya haifar da kuma wani abu. To shine muke karantawa a nan. Farkon abun, kamar da muka yi bayani can baya, cewa su Yahudawa suna ganin cewa lokacin ƙarewan mulkinsu da gudanarwarsu da addininsu ya zo ƙarshe. Saboda haka, kamar yadda suka sani a cikin littattafansu da bayanan da suke da su da kuma abubuwa da suke kallo suna ƙarrabowa, suna ta ƙara kusantowa na zuwan wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, to sai suke ta ƙoƙari, kamar yadda suka je suka samu wani babban malamin su, ya nuna masu cewa lalle wannan ba zai yiwu a ɗauki mataki wurin yin kawar da abin da Allah ya riga ya tsara ba. Yanzu ba za ku iya yin wannan ba. To kuma dai suka bijire mashi malamin, duk da tsawon shekarunsa da iliminsa. Suka kama wani daban daga cikinsu wanda ya ba su dama cewa su shirya kasuwanci su tafi Makka. A Makkan kuma su je su shirya yadda za su yi su kashe shi mahaifin manzon Allah, don suna ganin dukkan alamu shi ne zai haifi wannan manzo wanda zai kawo ƙarshen al'amuransu. To kuma sun je Makka ɗin. To kuma daidai aka yi daidaito ne, shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Abdullahi alaihi salam, ya yi mafarki cewa ya ga birai da takuba suna tsorata shi, kuma ya ga wuta daga sama ta sauko ta ƙona su. Sannan kuma wannan ya firgita shi, da ya gaya ma mahaifinsa, mahaifinsa ya ce to ai akwai wasu baƙin masana malamai Yahudu da suka zo nan garin, sun san fasarar mafarki, saboda haka mu je mu same su mu ji me za su ce. To shine ina kamar nan ne muka tsaya, kuma insha Allah za mu ɗora. To sai ya ce musu, ya ku taron masana, ahbar, malamai, mun zo muku dangane da mafarkin da ɗana ya yi, mu gaya muku ku ba mu bayani. Sai Hayuba ya zo wurin Abdulmutallib ya ce mashi, ya kai wannan sayyidi, shugaba mai girma, wannan mafarki ne da bai kamata a damu da shi. Adgasu ahlam, yaye yaye ne ko ruɗamin mafarki ne, wato mafarki ne barkatai maras kan gado. Ga ku ku ne manyan mutane a garin nan, ba ku da wanda ke ja da ku, ba kuma wanda ke hasadar ku, saboda haka bai kamata ku damu da wannan mafarkin da kuka yi ba. Sai Abdulmutallib ya kama hannun ɗansa suka koma gida. Wannan ya tada hankalin Yahudawa, ya ƙara motsa musu gaba da ƙiyayya. Sai suka fassara shi akan cewa su ne birai ɗin, kuma abin da suke so su yi shine wannan takuba ɗin. Wuta kuma shine lalle saƙon ne daga sama ya zo ya kawar da su. Saboda haka sai suka kama tunanin, to yanzu ya za a yi? Wani lokaci da yake shi Abdullahi yakan hau doki, gashi matashi, yakan hau doki ya fita bayan gari, irin farautan mutanen daɗin nan. Kamar an ce Hamza ibn Abdul Muttalib ya ƙware da irin wannan farauta din. Wata rana ma ya dawo daga wurin farauta ne, ya zo iske cin mutuncin da aka yi manzon Allah mai da aminci, ya je ya rama masa, kuma ya ce ya ma musulunta. To irin wannan ya kama al'ada ne a wajen su. To sai ya fita shi kadai. Wani lokaci tare da mahaifinsa suke fita, to amma sai ya zama shi kadai ya fita. To da Yahuda suka gano cewa lalle ya fita, sai suka ce to dama fa ta samu, jama'a, dama ta samu, a yi fa abin da za a yi. Sai suka bi sawunsa. Shi wannan Hayuba ɗin yana ta ƙara tunzura su cewa to fa dama fa ta samu, amma suna tunanin me zai je ya zo. Hashimawa ne, duk inda suka nufa ana cewa Allah ya kiyaye, ku dawo lafiya. Saboda haka ana ido na kansu. Su kuma yanzu suna son ga su baƙi ne, kuma suna son su bi sawu, amma suna tunanin me zai je ya zo. Suna tsoron matasa na Hashimawa waɗanda yake zallat lahumul amalika, amalikawa manyan mutane, wato wasu abin nan wanda suke masu kaurin ginin jiki da ƙarfin mulki, ba su iya yin komi ga mutanen Makka ba, sun ƙasƙanta a gabansu. To yanzu ya za su yi su da su?
Hayuba ya fusata da jin wannan magana, ya ce ai kun taɓe, duk abin da wahalar da aka yi daga inda aka zo aka zauna kwanuka ana ta ɗaukan wahalhalu, ga kuma dama ta samu a cikin ba za a yi komai ba. Dole a kashe yaron nan, ko da ko zaman mu zai tsawaita anan, dole a samu wata rana da za a zartar da wannan. Idan kun kashe shi suka gane mu ne muka kashe, to diyan na kaina, ya ce musu, shi wa diyan tana kansa. Haka ya nace musu. Bayan ya nace sai suka ce to shikenan, sai suka aika wani bawansu, suka fita da bawa din, aka ce ya bi sawunsa ya ga ina ya tafi. Sai bawan ya bi Abdullahi, nan da na sai gashi ya dawo, ya ce musu ai yana cikin wa'ancan, tsakanin wa'ancan duwatsu da wa'ancan itacen ya shiga, yana nan cikin wannan sako din, kuma ba kowa tare da shi. Sai mutanen suka tashi suka kama hanya, suka bar wasu daga cikinsu a wurin kayansu, saura suka fita suna bin sawunsa. Shi kuma wannan bawa yana gaba suna biye har suka je inda Abdullahi yake. Suka iske shi har ma ya yi farauta shi, har ma yana gyara abin da ya farauta din. Bai ankara ba sai kawai ga an zagaye shi a kowane gefe, kuma suka toshe masa duk hanyar da zai bi ya tsira. To fa da ya ga cewa lalle ya faɗa cikin hatsari, sai ce jama'a menene, me faru? Wa na taba a cikin ku? Wa na kashe a cikin ku? Wa na yi ma wani abu? Wala gasabtu malan, kuma ban ƙwace dukiyarku ba, ban kashe muku wani ba, me yasa kuke so ku kashe ni? To ku bani labari. Ba wanda ya ce masa komai. Kuma dukkan su mutalathimi na ma'ana sun yi ɓadda kama, sun sanya abin nan maske kenan yanzu da turanci ake jin maske, ɓadda kama da Hausa, yanda ke ido kawai ake gani, an rufe duk ko ina sai idanu kawai ake gani. Duk sun saka wannan dan kar a gane ko su wane ne. Sai wayannan suna magana da hannu, suna nuna, suka zazzaro takuban su masu dafi. Bayan sun ɓoye su, suka yi yunƙura za su kai gare shi. Shi ma nan da nan jarumi zaro bakansa ya ɗora kibiya a kai, ya kau nuna su da ita. Kamun ka ce menene, ya kai ɗaya ƙasa, ya faɗi matacce. Ya harba kibiya uku kuma ya kashe mutane uku a lokaci guda. To wannan mutanen sai Allah jefa musu razani da tsoro, sai suka watse. Waduhishu bin balin wasaula alaihim alkhawf, tsoro kawai ya kama su. Thumma nadaw Hayuba, sai shi Hayuba ya ce masa, ya ce ya saurayi, ya kai matashi, don Allah ka daina harbo kiban nan naka, mun kame daga abin da muka yi nufin yi, ka yafe mana, mun san baka yi mana laifin komai ba, kuma mu 'yan kasuwa ne. Abin da ya sa muka zo nan wurin, jiya muna tare da mahaifinka, ya karrama mu, ya mana mutunci. Muna da bawa ya ɓata, ya gudu ya ɓata. Sai da muka zo muna nema, sai muka ɗauka kai ne, sai muka hango mutum, muka ce ai ko ga bawan mu nan, shi ne muka zo muka zagaye, sai muka ga ba shi bane, ba kai muke nema ba, ai kai kana daga cikin manyan mutane, dan manyan mutane, kama gabanka, ka yi mana afuwa da abin da ya faru. Sai yake ce musu, amma ne kun bani mamaki, ma ta bayyana mini hatta zanantumuni abdakum, ba ku gane ni ba sai kuna tsammanin kawai ni bawanku ne da ya gudu. Me yasa kuka yi haka? Yanzu bawanku kamata yake, kamannin mu ɗaya da shi. Suka ce inna ma dakhalna shakku wa anta ba'idun anna, lokacin da muke kake nesa muka shakkun cewa ko kai ko shi din ne, amma da muka zo sai muka gane ba kai bane, ba shi bane, ba shi bawa din. Kai mana afuwa da abin da muka yi, mu kuma mun yafe maka wannan rayukan da suka tafi, mun yafe maka, tunda mun ci abincin mahaifinka, mun sha abin shansa, mun gode muku, kuma to Allah kar ka bayyana ma kowa abin da ya faru, shikenan wannan magana ta wuce. To sai ya yarda da wannan magana tasu, kuma ya ɗauka da gaske ne. Sai ya kama abin hawansa ya hau, ya ɗauki bakansa ya rataya, ya bi ta ɗan sarɗaɗi zai fice. Sai kawai suka yi kansa baki ɗaya da ƙarfi lokaci guda, bi ajma'ihim, suka sake zagaye shi, suka zazzaro takubansu, wasu kuma na wurgansa da duwatsu. Lokacin sai ya ga cewa to wannan mutanen fa da gaske suke. To sai kansu da takobinsa da abin da yake hannunsa na makami.
Ya kashe, ya mikanta waɗansu daga cikinsu. Sai Hayuba ya masu tsawa, "Kai jama'a, kai, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi." To shikenan, kuma sai ya sauko daga dokinsa, ya jingina jikin ɗan makurɗi inda za a bi a kurɗi a fice, sai ya tsaya nan. Mutanen suka yi ta jifa duwatsu, yana kare kansa, kuma ya nuna sadaukantaka. Yana haka sai kawai suka ga mutane sun zagaye su suma, a hannunsu akwai takuba, sun zazzaro, kowa na rigen wa zai fara kashe ne, saboda su kai ga wa'annan 'yan ta'adda suka zagaye su. Wa'annan ba wasu ba ne, Hashimawa ne, samarin Makka ne. Abu Ɗalib na gaba suna biye, Hamza da Abbas da babansu Abdulmuttalib duk cikin runduna ɗin. Me ya faru? Wahab ibn Abdulmanaf, baban Amina, ya dawo daga tafiya, zai wuce ya ga wannan ma'arakan ana yi, ya yunkura ya taimake shi, ya ga ba zai iya ba, ba zai iya taimakonsa ba akan wannan gungun mutanen da wannan makamantan da shi ba ya fito da shirin yaƙi ba ne. Saboda haka sai ya zabura ya je yana shela cewa ga shi nan an rutsa da Abdullahi wuri kaza, ga yana an rutsa. Shine suka yi gangami, su kuma suka zuba a guje suka tafi a wajen. Shine baban Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi ya ga wannan abin da aka yi din, yana ƙoƙarin ya sauko ya taimaka, amma ba zai iya ba. To sai ruga yana cewa, yana Banu Hashim, yana ba su labari, ya ce gashi Yahudawa, wasu mutane sun zagaye ɗanku, ku yi yunƙuri, na yi ƙoƙarin in taimake su amma na kasa. Kamun ka ce menene, kawai sun kai wajen, suka fafata da su, suka kashe na kashewa, suka kamo na kamowa. Wannan ya nuna gungu ne mai yawan gaske. Abdulmuttalib da ɗansa Abdullahi suka taho, yana sumbantansa yana kuka. Ce, "Ya bunai, haza tawilur ru'ya." To kaga fasarar mafarkin, kaga ta tabbata. Mafarkinka da kai kwanan ka gani gashi. Aka je da waɗannan mutane a daure, an kama su a matsayin abin nan fursunan yaƙi. Su mutane suka fito suna murna ga Banu Hashim cewa Abdullahi ya kuɓuta. Wannan shine karo na biyu ko na uku da Abdullahi ya kuɓuta. Lokacin yanka Allah ya kuɓutar da shi da diyya da aka yi ta ba da na raƙuma. Yahuda da suka je da guba, mai abinci mai guba a kai a matsayin murna da tallafi ga masu zuwa murna, shi ma dai Allah ya kuɓutar da shi a wannan lokacin. Yanzu wannan harin na uku, shi ma kuma dai Allah ya kuɓutar da shi. To shine sai aka zo da su aka gidan Wahab din. Shi wannan Wahab din da ya ga mahaifin Amina yana da yalwataccen gida da ɗakuna, sai aka je gidansa aka tsare wa'annan mutane, aka kukkulle su a ciki. Banu Hashim suka kama gaban su suka tafi gida suna masu farin ciki. To da Wahabu ya koma gida sai ya gaya ma matarsa cewa, "Ka yau fa na sha mamaki, kaga yaro da sadaukantaka shi kadai, amma kin ga yadda ya gashi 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 gashi." Ya yi mata matarsa bayani, ana ce mata Barra, sunanta kenan ita kuma. Barra ita ce mahaifiyar wanda Hausa ake ce ma Baratu, Barra ake ce mata. Ya gaya mata duk abin da ya faru, yana taiban Abdullahi da irin sadaukantakansa. Ya ce, "Kai, na ga abin mamaki yau, kai, na ga abin mamaki, na ga yadda yaron yake ɗauki akan mutanen nan. Duk lokacin da ya harbe su da kibiya sai ga mutum ya bingire." Sai ce, "Innahu ajmalun nasu wajhan, fadhhabi ila abihi wa khatibihi libnatina Amina. Kuma na ga yaron fuskarsa tabarkalla tana haske, ko za ki je wajen babansa ki ga cewa ko zai zo ya auri yarmu, kila su amince a zo a auri yarmu. Wa khadibihi, ki nemo auren sa, libnatina, ga yarmu Amina. Wa ardiha alaihi, ki bijiro da ita gare su, fasa an ya kabala, ko kila ya karɓa. In kuma ya karɓa, sa'adna sa'adatan azima, mun arzuta arziki babba duniya da lahira, mun azurta." Sai ta ce, "Ya Wahabu, inna ru'asa a Makka wa abdal harab, wa'annan mutane fa su ne sarakunan Makka, su ne shugabannin harami, su ne shugabannin duk baki ɗayan Makka. Qad ragibu fihi wa katabu muluku Sham, sarakuna daga gefe-gefen Sham ɗin nan da Iraki da sauran wurare duk sun rubuto da wasiƙu, sun aiko mutane cewa suna neman auren wannan yaron ga 'ya'yansu, amma ba su yarda ba. Muku ya za a yi a ce mu ne muka auri ‘yarmu ce ta aure shi ko ya auri ‘yarmu, alhali mu talakawa ne, ba mu da komai?
Ga kuma ita yarinya ga halin take ciki, tana da ma bukatu da yawa wanda za ta yi irin ko kwalliya ko ado wanda ma ba ta da su. Sai Wahabu ya ce inna li alaihim yadan wa zalika anni ana alladhi akhbartuhum bi amri Abdullahi ma haula lahu. Ba wannan ake ba, ai ina tsammanin wannan abin da na musu, da na zo na gaya musu cewa ga Abdullahi can cikin wani hali, suka ƙoƙari suka je suka kwato shi, to wal Allah za su kalli wannan abin su yi mana alfarma, su yi mana wannan, su auri yata. Sai ta tashi ita Barra din, ta kama hanya ta tafi, ta sanya tufafinta masu kyau, ta kama hanya ta je gidan Abdulmuttalib. Ta je ta same shi yana zaune suna taɗi da mutanen gidansa, ana ta taɗin wannan magana na abin da ya faru da shi Abdullahi. Barra ta je ta ce an amallahu masa'akum, irin sallaman da Allah ni'imta maricanku, wato ma'ana ku abin nan maricanku yayi kyau, kuma ta masu jaji na abin da ya samu ɗansu. Shi kuma ya masa, aka yi mata maraba, warhaba biha a san tarhibi. Sai ne ce laqad salafa li ba'alaki al-yawma alaina yadun la naqdiru an nukafi'ahu abada. Mijinki yayi mana alfarmar da ba za mu iya saka mishi ba. Kai, mijinki yayi ƙoƙari, shi ya zo ya ba mu labari ga halin da Abdullahi ke ciki, muka kai ɗauki, da ba dan shi ba da mu san abin da zai faru ba. Amma muna iya mu tallafa mashi da abin da muke iyawa, wasu nujazihi bima fa'ala insha Allah, in Allah da za mu saka mishi. Fa dami albarra fi kalamihi, wannan ya sa mata fata ita Barra, wastabshar, kuma farin ciki ya kama ta. Sannan sai ya ce ki gaya ma mijinki, ki gaida mana shi, sannan kuma in yana da wata buƙata ko mun girmanta ya faɗa, za mu biya masa insha Allah. Qalar Barra, sai Barra ya Abal Harithi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdul Muttalib kenan, Harith, qad alamna ta'jil al masarra, wannan farin cikin da kace in kai shi a matsayin albishir, to mun zo da shi dama, mun zo da shi da gaugawa, shi muke bida. Mun san cewa sarakunan Sham da sarakunan Iraki duk sun zo neman alfarma su aura ma 'ya'yansu mata yaran nan, amma ba ku yarda ba. To mu kuma gashi yanzu mun zo, muwa muna tsammani ko za ku aura mana ɗanku zuwa ga ɗiyarmu. Warajaunakum mithl maraja Wahab an yakuna Abdullahi ba'alan libnatina, ya zama mijin ɗiyarmu. Mun zo muna kwaɗayi, muna fata, kuma muna fata, muna roƙonku ku karɓa. Ko da yake ‘yarmu ba ta da wadatar dukiya, ba ta da yanayi wanda yake na a zo a gani na yalwan abin hannu, amma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi mata kayan ɗaki irin yadda ya dace. Kuma kai, ba ma wannan ba, mun ba ku ita kyauta ma, ba mu bukatan komi ma, mun ba ku kyauta. Sai Abdullahi ya fuskanci ɗansa, ya kalle shi, ya ce ya ɗana, me za ka ce? Fa wallahi ma fi banatin Makka ta mithlaha, a cikin ‘ya'ya mata na Makka ga ni ban ga akwai kamanta ba, saboda kamewarta da ladabinta da innaha muhtashima, mace ce mai kame kai, mai kunya, haka kuma ɗahira mudahara, kuma tsarkakakkiya ce, bamu taɓa jin wani abu game da ita ba. Kuma tana da hankali, tana da ladabi, kuma ga ta gurguru, Allah ya bata kyau irin wanda ake so. Sai Abdullahi ya shiru, bai yi magana ba. Sai babansa ya san cewa to magana ta kai. Fa innahu kana qabla dhalika kullama urda alaihi bintun lizwaj zahara fi wajhihi athar al-karaha wal imtina. Kamun wannan lokacin, duk sanda aka ce mashi wance an aiko daga gidan su wanci, ko zaka je ka duba ta, sai a garansa ya ɓaci. Amma wannan sai a ga yana a fuskar sa a saki, sai ya saki ransa. To sai su gano cewa lalle wannan al'amari ba zai faskara ba. Wa ma inda arda Amina alaihi falam yathar minhu illa surur qabul. Amma ana ce masa Amina, sai kawai sai farin ciki da murna. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi, don a musulunci ko bayan zuwan musulunci an tabbatar da wannan. Galibi mutanenmu iyaye sukan yi ƙoƙari su yi amfani da ƙarfi wurin aurar da 'ya'yansu mata. Sai uba ya amfani da matsayinsa na uba ya aurar da ‘yarsa a inda ba ta buƙata ko ba ta so, Ko saboda ɗan abokinsa ne, ko saboda ɗan mai kuɗi ne, ko saboda wani isa, ko saboda wani dalili wanda kuma ya saba ma shari'a. Gaskiyar magana kenan. In dai yarinya ta balaga, to ita ke da zaɓin abin da ya kamata. In ta zaɓo abin da bai dace ba, sai a bata shawara, a yi ƙoƙari kuma a gamsar da ita. Hatta ko da kowa zai sa baki, wannan ya keɓe ta ya gaya mata, wannan ya keɓe, har ta sauko. Amma tirsasawa da tilastawa baya cikin shari'a. To galibi mutanenmu sukan yi haka nan, ba ma 'yan mata ba, ba budurwa ba, har bazawara wadda ita take da iko da kanta, ita ke da iko da kanta, bazawara ita ke da iko da kanta. Na'am, ana so ko ta zaɓo miji, to ta kawo shawara ga mahaifinta, bazawara ce ko budurwa. In ta zaɓo, ta yanke shawara, ina son, na gamsu da wani, to ta tura babanta ya zama ko kaka. Kuma wani abu wanda shi ma yana da muhimmanci a aure, wane ne waliyi? Uba, mahaifi, wanda ya haife shi, shi su suke da walici. Uba, mahaifi da wanda ya haifi mahaifi. Sai kuma abin da ake ce ma wasiyi. Uba zai rasu, ya ce ma abokinsa ko wani babban mutum cewa ga ɗiyata nan, na mutu, ka duba maslaha ta aurenta, ka aurar da ita inda kake ganin ya dace. To in waɗannan guda uku, to ba wanda zai ture su, kuma ba wanda ya fi su ƙarfi, ko ba lura ba. To sai kuma imami ma'asumi, wanda shine baban kowa ko shugaban kowa, wanda in ba waɗannan shine wannan gabaran za ta koma hannunsa. A yanzu sai a ce kaman wato ainihin malami mujtahidi, wanda yake da wato ainihin ahaliya da kuma cancanta na dukkan sharuɗa na zama wakilin imami masumi, Imam Mahdi salamullahi alaihi. To wannan shine zai iya gabara shi ma ya aurar. Shi ake ce ma hakimu shar'i. Alhakimu shar'i shine hakimi ko mai hukunci wanda shari'a ta san da zamansa, wanda ke wakiltar Allah da Annabi, wanda ke wakiltar sunnan manzan Allah, wanda ke wakiltar imami ma'asumi, wakilin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi ake ce ma hakimu shar'i, mai hukuncin da shari'a ta san da zamansa, shari'a Allah amma, ko ba lura ba. Wani wanda ba shi ba zai zama ba hakimu shar'i ba ne, sai dai idan shi hakimu shar'i ne ya wakilta shi je wani aiki a madadinsa. To wannan kuma wakilul wakili kal wakil, in ka sa wakili ko shi ma ya sa wakili, duk abu guda ne. Wannan wakilin wani ne, shi ma ya wakilta wani, duk dai ya zama wakili, wakilul wakili kal wakili. To wannan kenan. Saboda haka gashi ma yanzu wannan kuma a wannan sira din mun gani har ta ma maza ba tirsasa su ake yi ba a ce je ka aure wance, ana tuntuɓar mutum ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da zai aurar da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ga Imamu Ali, ya tuntube ta, ya ce Ali ya ambace ki, ya kike gani? Sai ta shiru, bata ce komai ba. Sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sumatuha ridaha. Shi manzo Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Shirun nan da ta yi alaman yarda ne. Kawai sai aka ci gaba da sha'ani, ma'ana ta yarda. Da ba ta yarda ba da za a nuna. Wani lokaci yarinya takan nuna rashin yardarta da zubar da hawaye, ta yi kuka. To shi ma ana iya tantancewa. Hawaye na zubowa sai a tarba hannu haka, a tarba hannu a ji. In an ji su da sanyi, to hawayen yarda ne. In an ji su da gumi, ba ta so. Amma da yawan gaske sai ga an zo an yi aure irin wannan, ya ƙi yin ƙarko. To kuma ma dama yarinya ta zama baliga, aka aurar da ita irin wannan auren na dole, in ta ba da kanta ga miji, aure ya yi, ijaza kenan, ta zartas kenan. In bata ba da kanta ga miji ba, ko shekara nawa ne, sunan wannan auren babu. Wani shine a karantawa gidan Annabi, wani shine karantawan Shi'a, wani shine karantawa addini, dinul haqq. Wannan auren ba shi, ba ma sai an ce an saki ba, ba shi kawai. Aure ya kashe kansa da kansa. Ko ba lura ba, wanda ya sai dankara mata mijin da ba ta so, saboda ƙiyayya ba ta tsufa, ƙiyayya ba ta tsufa. Ko an shekara nawa ne, ƙiyayyar nan na nan. Sai dai kwarjinin uba, kwarjinin uwa, kwarjinin ƙanan uba da ɗan uwan uba, kwarjini na al'umma, cewa kada a ce ta yi abun kunya ko ta yi wani abu ya danne ta, amma ba ta so. Da yawa mun ji tarihi irin wannan, bayan shekara 50 Wani ya mutu, aka zo aka yi mata jajen mutuwa, ana mata ta'aziyya, ta ce ai ba ta'aziyya za ku yi, murna za ku yi mana, ai ba na son shi. Shekarar su wajen 50 tare, ga 'ya'ya ga jikoki. Ta ce ba na son sai ya kamata ku yi mana murna ne. Sun shekara sama da 50, amma tsoron iyaye ya sa ba su iya bayani ba. Wannan kenan. Wannan na shigo da shi ne saboda wannan mahallin kuma zai mana fa'ida. Ba tirsasawa ake ba. To sai ga yarinya hatta koda ta taɓa yin aure ta fito, to sai a ce a tirsasa ta a ba wani, dole sai ta auruwa ne, ba a son sa amma ba ta son sa, sai a ba wani. Mutum ce, tana da abin take suna da wanda ba ta so. Haihuwar ta kai baka haifi halinta ba, baka haifa mata zuciya ba, baka haifa mata adifa ba, baka haifa mata farin ciki da bakin cikinta. Duk yadda Allah ya baka naka, haka Allah ya bata nata. Tana da abin take so, tana da abin da ba ta so, tana da abin da take yake burge, tana abin da bai. In aka kawo kaloli, ta yi wa kai baba kalan tsanwa ya fi burge ka, ita kuma wannan ya fi burge ta, mai wannan pink din, ko kuma fari ya fi burge ta, ko wani abu mai kama da haka. Tana yi wa kafi jin daɗin abinci kaza, tana yi wa ba ta son wannan abincin, iri kaza take so. To haka nan soyayya take da ƙiyayya. Dan menene za a tursasa ma 'ya'ya su yi wannan? Na'am, ba mu ce 'ya'ya su bijire ma iyayensu ba, ba inda aka ce 'ya'ya su bijire ma iyayensu. Saboda haka ko da ma an zaɓa masu irin wannan zaɓin, to ko kun sun zaɓa da kansu, wane muke so, to sai a bi diddiki a ga wanan nan ya dace ko bai dace ba. In ya dace, alhamdulillah. In bai dace ba, to sai a shiga lallashi da babban baki da shawara da ɗaukan matakai na hikima har a canza mata wani. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Har a samu wanda addini da ɗabi'ansa suka dace, sannan sai a aura masa. Ya ce kin ga wani bai dace ba, gidansu kaza, ko kuma ɗabi'unsa kaza, ko kuma kin ga karatunsa kaza, ko yanayin rayuwarsa kaza, ko sana'ansa kaza, ko wani mai kama da haka, har ta gamsu, sai ta sauko daga wannan ra'ayi, sai a aura mata wani. Kuma akwai wasu da yawan gaske sai a aurar da su, sai bayan shekara da shekaru da wanda ba su son, shekara 10, 20, auren kuma ran nan ajalin auren ya zo ya mutu, ta koma gidan wanda take so tun asali. Yana faruwa da yawa, yana faruwa. So mu tausaya ma 'ya'yanmu kuma mu rage matsalolin aure. Wannan zai taimaka wurin rage matsalolin aure da kashe-kashen aure da sauransu. In ta aure wanda take so, ba a ƙara jin wata rigima, insha Allah ta'ala. A taƙaice dai na shigo da wannan ne dan wannan mahallin cewa shi kansa Abdullahi sai da aka tuntube shi kamun, ba cewa aka yi an ƙaƙaba mishi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sai da tuntube Sayyida Fatima, ba ƙaƙaba mata yayi ba. Saboda ya kamata mu koyi darussa, kuma yana nan cikin fiqhu, haka yake rubuce da muke faɗan nan, haka fiqhu addini ya tanada, yana nan cikin fiqhu rubuce. In wanda ke son ƙarin bayani na iya komawa. Ina ganin kila gara mu dan samu wurin kwana a nan, insha Allah haɗuwar mu ta gaba insha Allah za mu ɗora mu samu mu karkare shi daidai wannan babi din na shi sha'anin aure din, sannan ma mu zo sha'anin haihuwa, sannan abin da ya gaba insha Allah ta'ala. Mun tattauna akan makircin Yahudawa wurin ƙoƙarin ganin bayan shi Abdullahi, da kuma wanda ya yi dalili musabbabi na kaiwa zuwa ga auren Abdullahi da Amina salamullahi alaihima. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan haihuwa ne ba ƙarfi ba yana maganin komai da komai.